Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, ina muku kowa fatan alkhairi, barkanmu da dare. Today is just a day I bring out in my life to come out on social media and say this and also pray for my mom. Why? Because mamana ina ganin tana ɗaya daga cikin abin da na tuna ta yake bani farin ciki. I remember my mom always, and ko da bani da ko sisi, once I remember my mom, I will just feel I'm happy. Sai kuma in ta dubawa in ce an ce da na wani gwamma naka. I feel my mom is the best mom in the world. My mom is a mother that everybody will dream to have. Allah ya saka ma mamana da alkhairi. Allah ya saka ma duka iyaye da alkhairi. My mom is a Christian. When I wanted to become a Muslim, she was not happy. Sakamakon I was too young, I was just 12 years. So she was like, ban san abin da nake yi ba, na san abin da nake yi, I cannot just wake up in ce zan bar addinin Christian in koma Musulma. A hakan nan dai ta dogara ta yi haƙuri. My mom is a Christian, but mamana ita ce take tada ni sallah kullum. Sakamakon business ɗin social media, kowa ya sani, wani lokaci zaki ƙure dare kina magana da kwastomomi, sakamakon lokaci da daddare mutane ke samun lokaci. Mama na ta tashi, ita ce za ta tashe ni da asuba kullum in sallah. Jiya mama na bata ji daɗin jikinta ba, ta dawo tafiya, she's feeling feverish. Na kai ta asibiti mun dawo. So irin idan ba ta da lafiya tana samun sanyi sosai haka. Dukan mu ma we are like that. Ni ma ban da lafiya ina samun heavy cold. So jiya tana jin sanyi haka ta kwana ta wuni, na kai kaman ƙarfe 2 a ɗakinta kafin na baro na dawo ɗakina. Amma da lokacin sallah yayi, bango mama na ta dinga bugawa saboda ba ta da ƙarfi da za ta tashi ta zo ɗakina ta tashe ni. Da yake ɗakinmu na kusa da juna, ta dinga buga bango. A hakan nan na ji na tashi. Mace ɗaɗɗaya ne, uwa ɗaɗɗaya ne za ta yi wannan addinin da ba nata ba. Amma kullum ko time ya yi da asuba, in mama na ma ta tada ni, wani lokaci kafin ta tada ni ma sai ta zuba min ruwa a buta. Ta ajiye min, ta tsaya ta ga na yi alwala na yi sallah, sannan ta koma ɗakinta. Allah ka saka ma mama na da alkhairi. Allah ka saka ma kowace uwa da alkhairi. Ya Allah, na roƙe ka alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka sa uwata tana da rabon ta karɓi musulunci kafin Allah ya ɗauki rayuwanta. Please, you guys should share my video and also pray for my.